الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة محسنة وسلم سلاما محسنا على سيد المحسنين وإمام المحجلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي خلق الكائنات وبسط الأرض ورفع السماوات وجعل فيها الكواكب السيارات وجعل لكل كوكب فلكا وبرجا فمنها مستقيمة والمعوجة. سبحان من جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. انظر إليها تجد نظما جميلا والقمر قدرناه منازل لتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. سبحانه وتعالى الملك الرحمن القائل خلق الإنسان علمه البيان. أشهد أن لا إله إلا الله الكريم الحنان وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله المنان صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أولي الفضل والإحسان. Jama'a masu bibiyar mu akan wannan channel mai suna Gwani Mai Ismi TV da ke YouTube, ina mana barka da wannan lokaci, barka da sake kasancewa tare da ku a wannan lokaci. To alhamdulillah, wannan channel mai suna Gwani Mai Ismi TV, kamar yadda muka saba yin bayani, wuri ne wanda yake ƙoƙarin fito da karatuttuka musamman na ilimin falaki, ilimin taurari, tafiyar rana da wata da sauran kaukabai, wato planet kenan, duniyoyi, da kuma fannin da ya shafi irin su burjai da dai manazil da sauransu, da kuma fannin da ya shafi ilimin ramli, ma'ana ilimin ƙasa, sai fassarar mafarki da ma wasu fannoni na ilimin waɗanda za su ƙarar da al'umma. Alhamdulillah, wannan channel yakan yi ƙoƙarin fito da wasu sirrika da wasu fa'idoji dangane da wasu itatuwa ko tsirrai ko wasu ayoyin Allah ko kuma wasu sunayen Allah waɗanda suke ɗauke da wasu fa'idoji dangane da al'amuran rayuwa na yau da kullum, wanda idan bawa ya ɗauki ɗaya daga cikin wata fa'ida da muka yi bayani dangane da wata matsala da ta shafe shi, in Allah ya so ya yarda, idan aka yi, akan sami waraka, ma'ana akan sami mafita da nasara akan wani al'amari da aka tasa gaba. To alhamdulillah, kamar yadda muka saba magana, domin samun dukkan wasu bidiyo na karatuttuka da wasu sirrika da wasu fa'idoji da muka yi magana, akan iya danna subscribing da kuma alamar ƙararrawar sanarwa, wanda shi zai baka dama duk karatuttukan da muke saki ko muka yi bayani, da zarar mun yi bayani mun saki, za a sanar da kai ko za a sanar da ke domin ku saurara, domin a ƙaru gabaki ɗaya. Saboda haka danna subscribing da kuma alamar ƙararrawar sanarwa za ta taimaka maka ko ta taimaka miki ƙwarai da gaske wurin samun duk wasu bidiyoyika ko in ce wasu karatuttuka da muka saki ko muke ainihin yin bayani dangane da wasu fa'idoji da wasu asrarai muhimmai waɗanda suke mujarrabai da izinin Allah, wanda in aka jaraba akan samu natija, ma'ana akan samu biyan buƙata a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan lambar mu ta shafi mu na Telegram, wanda ita wannan lambar da ita ce muke amfani da ita a channel ɗinmu mai suna Taskar Gwani Mai Ismi da ke kan Telegram. Sannan kuma ita ce lambar da muke amfani da ita a shafinmu na wato WhatsApp, kuma lambar ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana +234 81 33 33 22 sai 89. To alhamdulillah, a yau ko in ce a wannan karo, karo na uku, bayan mun yi bayani game da abin da ya shafi kamawar watan Ramadan, mun yi magana akan tafiyar shi kanshi Ramadan ɗin da ƙarshen sa. To wannan kashi na uku kuma a cikin wannan bayani da za mu yi wasu fa'idoji ne da suke da alaƙa da musamman shi kanshi watan Ramadan ɗin, kuma fa'idojin ga wanda ya iya bugun hisabi alƙalama da wanda ma bai iya ainihin bugun hisabin alƙalaman ba, duk za su iya amfanuwa da waɗannan fa'idojin wajen aikatawa domin samun ijaba, ma'ana samun biyan buƙata game da wani abu da aka tasa gaba ko ake roƙon Allah, Allah ya tabbatar da abin. Saboda haka wannan kashi na uku daga cikin bayanan da muke mai da yake da alaƙa da watan Ramadan, za mu karkata ko za mu yi bayani ne game da wasu azkar ko in ce wasu sunayen Allah Ko wasu ayyuka da za a iya yi a cikin wannan wata na Ramadan wanda muke ƙoƙarin shigan shi cikin ƙanƙanin lokaci, in Allah ya soya da in dai Allah ya ara mana rai, ya kuma ara mana rayuwa, ya kai mu wannan lokaci. A sirri ne wanda in so samu ne akan fara shi ranar da aka ce wajaba ta haɗu. Ma'ana, da farko idan ka ɗauki tun daga 1 ga watan Almuharram, kamar yadda muka yi bayani a wasu shirye-shiryenmu a baya da suka gabata, tun daga ranar 1 ga watan Almuharram ta shekara 1442, wacce ta yi daidai da 21 ga watan Agusta, ma'ana 21 ga watan August na shekarar 2020 daidai. Daga wannan lokaci zuwa ranar Litinin, Litinin ɗin ita ce za ta zama 12 ga watan Afrilu, wato 12 ga watan April shekara ta 2021, ita ce za ta yi daidai da 29 ga watan Sha'aban, ma'ana 29 ga watan 8 shekara ta 1442. To idan ka lissafa kwanakin gabaki ɗaya zai baka kwana 236, ma'ana kwana 236. Wannan kwana 236 shi ne adadin kwanakin shekarar da aka samu ta hijiriya, wato shekarar musulunci, shekarar da ake kira luna kalanda, ma'ana kalanda da take tafiya da lissafin wata, zuwa ƙarshen watan Sha'aban kenan, ma'ana 29 ga watan Sha'aban, watan 8 ba, an samu kwana 236. Sannan idan ka tara adadin kun fa yakunu, kun fa yakunu kalmomi ne guda biyu da suke ƙarshen ayoyi guda takwas waɗanda suka zo da kun fa yakunu. Akwai daga cikin ayoyin inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu. To waɗannan kalmomi guda biyu, kun kasance, fayakunu ya kasance, idan ka ɗauki kaulasan yana ɗaukar 20, sai ka haɗa da nunin tana ɗaukar 50, ya zama 50, nunin tana ɗaukar 50 ya zama 70. Sannan fa'un tana ɗaukar 80 ya zama 150. Ya'un tana ɗaukar 10 ya zama 160. Sai kaulasan yana ɗaukar 20, kafin kenan ya zama 180. Sai wawun tana ɗaukar 6 ya zama 186. Sannan sai nunin tana ɗaukar 50 ya zama 236. Idan ka tara adadin kun fa yakunu zai baka adadi 236. Wannan adadi 236 shi muke kira adadin wajaba. Adadin wajaba. Shi yasa wasu masana ilimin hisabi suka ce daga lokacin da aka sami kwanakin Almuharram ya kai kwana 236, sukan ce to wai wajaba saumu, ya wajaba a tashi da azumi kenan gobe. Kamar yadda na ce, ranar Litinin ne za a sami adadi kwana 236, ma'ana kwanan shekarar hijiriya kenan. Sannan kuma wannan adadi shi ya daidai da adadin kun fa yakunu. In ka tara adadin kun fa yakunu zai baka adadin wajaba, wato kwana 236, saboda wawun aka bata matsayin shida, sai jimun, sai ba'un a yare na sidira na hisabi da ake karantawa. To sai ka sa sifilai a guda uku, ko in ce guda huɗu. In ka ce kudura, irada, ilmu, hayatu. Idan ka sa waɗannan sifilai a guda huɗu, to sannan sai ka rubuta ma faƙaru. Idan ka rubuta ma faƙaru, ma'ana mimun, sai ka ja shi ka yanke da alifi, ma'ana alu baki kenan. Sannan sai kai fa'un, sannan sai kai ƙan mai ruwa, sai kai ra'un, ma'ana ƙafun sai ra'un. Shine ma faƙaru, ma'ana babu talauci kenan. To wannan kulkin na ma faƙaru shi za a buga shi da wajaba. Idan ka buga shi da wajaba, misali biyu za ta fara dukan biyu, sai ka ce babdun, sai a ce baikun, sai a ce a bahawiya, sai baikun, badahun. Sannan sai ka ƙarasa ma fa ƙaru a ƙasan uku kenan. Bayan ka gama bugu da biyu, tunda wajaba mun ce 236 ne, to bayan ka gama bugu da 200 sai ka zo ka yi bugu kuma da 30. To sai ka ce bajawun, sai ya zama ga uku ga shida, sai ya zama tara.
Sannan ka ce jailun, ga uku ga shida sai ya zama tara. Sannan ka ce jahada kum, 11. Sannan ka ce shida nan zai zama. Sai ka ce jailun sai ya zama 11. Sai ya zama jadabiya. To ka gama bugu na biyu kenan. Ma'ana saura bugu na ƙarshe shine na uku. Sai ka ƙarasa ma fa ƙaru a ƙasan shida kenan. Saboda ka yi bugu da 200, ka yi bugu da 30, sannan yanzu za ka zo ka yi bugu da shida. To sai shidan ta bugi biyu, ka ce baubi ya. Sai ka ce ga biyu ga ɗaya ya zama uku. Sai ka ƙara cewa shida ta bugi ɗaya, sai ka ce waisun, sai ya zama 13. Sai ya zama huɗu. Sai ka ce shida ta bugi takwas, wahaha mun, sai ya zama ga uku ga huɗu bakwai. Sai nan ya zama ga biyu ga takwas ya zama 10. Sai ta dawo baya sai ya zama takwas. Sai ka ce shida ta bugi ɗaya sai ya zama waisun, ya zama shida kenan. Sai ka haɗa ga shida ga biyu ya zama takwas. Sai ka ce shida ta bugi huɗu, Dauda kum, 24 kenan. Sai ka ce ga biyu ga takwas 10, sai sifili, sai ɗaya ta dawo baya. To ta fita kenan, an gama bugu na ƙarshe, ma'ana bugu uku. Zai baka huɗu, sai sifili, sai ɗaya, sai takwas, sai huɗu, sai ɗaya, sannan sai biyar. To idan ya baka wannan, sai ka zo ka ƙara zakka, ma'ana sai ka sa adadin 127, saboda zaira ce wannan bakwai ɗin, sai kaulasan, sannan sai aluja, ko kuma in ce ko a ce alu baki, sai ka yanke da alifin, sai ya baka zakka. Bayan ka sa wajaba ko ka sa kumfai kunu, ita ce sidira, ka buga da kulkin mafaƙaru, ma'ana babu talauci, kun kasance faikuni ya kasance ba talauci, to abin da zai biyo baya sai a fidda zakka, sai ka sa zakka ka shigar, sai ya zama biyu, sai nan ma ya zama biyu, sai ne ya zama 11, sai ya zama uku. Ma'ana da ka ɗura sai ya baka 1328415. Idan ka rubuta alifi lamun, sai ka yanke da ra'un, sai kai ha ƙarami, kai mimun, ka yanke da alifi, sai kai nunin. To abin da yake nuna maka Ar-Rahman, Ar-Rahman ta fito, ma'ana Ar-Rahman ta fito. To wannan bugu na Ar-Rahman kenan. Allah subhanahu wataala yana gaya mana a cikin Alƙur'ani, qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman, ku roƙe shi da sunan Allah, Allahu ko kuma Ar-Rahman. To wannan bugu ne na Ar-Rahman wanda ake sa sidirar wajaba a kuma ainihin sa kulkin mafaƙaru. Idan an gama bugu a ƙara adadin zakka, sannan ya fitar maka da Ar-Rahman. To wannan aikin ana yin shi ranar da aka sami wajaba ta haɗu, saboda dama ai sidirar ita ce wajaba. Radda aka sami shekarar hijiriya ta sami kwana 236, ma'ana radda tun daga 1 ga Almuharram zuwa ƙarshen watan a Sha'aban kenan, ma'ana 29 ga watan Sha'aban. To a ranar ake fara aikin, ana karanta Ar-Rahman, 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 ma'ana bayan an yi alwala, an yi sallah nafila raka'a biyu, bayan Fatiya alam na sharaha bakwai, bayan Fatiya iza ja'a bakwai, raka'a ta biyu kenan, an yi sallama, an yi istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100, ana kiran shi miftahul amali kenan. To sannan sai a shiga wurin a samu turare mai kamshi wanda ake kira da alƙalin goma, sai a yayyafa akan ainihin bugun da aka yi, sannan a shafa a jikin carbi kuma a shafa a jikin kaya, sannan sai a fara Ar-Rahman, Ar-Rahman, Ar-Rahman. Ana yin adadin 333. Kowace rana za a yi aikin har zuwa ranar sallah, ma'ana zuwa ƙarshen watan a Ramadan kenan. Kowace rana haka ake aikin. To aikin yana da girman gaske, jalabi ne babban gaske, kuma duk abin da aka tasa gaba da izinin Allah, komin girman buƙatar, Allah subhanahu wata'ala zai biya cikin ƙanƙanin lokaci da izinin Allah, alfarmar shi kanshi sunan Ar-Rahman da kuma alfarmar shi kanshi watan Ramadan ɗin, da alfarmar Alƙur'ani da Allah ya saukar a cikin watan Ramadan, alfarmar daren Lailatul Qadari, da izinin Allah za a ga abin mamaki, za kuma a ga abin ajaibu na wajen samun nasara da biyan buƙata game da wannan aiki da ake. Sai dai ana aikin ana so a riƙa yin sadaka. In kana da ƙarfi ka dafa abinci ka riƙa ba almajirai sadaka, ko kuma a'a ka siya misali irin su ƙosai, waina, dabino da makamantansu, ana rabawa sadaka da duk abin da dai ya zama mabukata za su buƙata kuma zai taimaka musu. Saboda haka wannan aiki ne babba, kuma inda hali in so samu bayan an kammala aikin, ma'ana wuraren sallah, to za ka iya siyan wata dabba ko kaza ko wani abu dai ka ba ainihin wani mabukaci sadaka a matsayin sadaka. In kuma kana ma da hali so samu kuma kai ɗinki mai kyau, ko ka siya yadin ka ba wani wanda yake zai ɗinka, ko kuma ka ainihin ɗinka ka ba da a ɗinke gaba ɗaya, duka yana da matuƙar tasiri sosai gurin tabbata da biyan buƙata da nasara akan abin da aka tasa gaba da izinin Allah. Sannan ba wannan kaifiya ce ta farko kenan. Sannan wani zai iya tambaya, to idan mutum bai iya yin bugun ba, ma'ana bai iya fitar da bugun ba, to ya za a yi aikin? To ko da baka iya fitar da bugun ba, ma'ana ranar jajibirin da ake sa ran tashi da azumi, ma'ana ƙarshen watan Sha'aban ɗin kenan, za ka iya yin wurdin Ar-Rahman, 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 Ar-Rahman wannan adadin, ko da baka iya yin bugun ba, sai dai ƙarfin aikin bai kai kamar wanda ya iya bugun ya fitar da shi a bugu da yadda yake ba haka akai. Amma kai ma in kai ko baka iya bugun ba, falillahi alhamdu yayi da izinin Allah, za ka iya yin aikin akan haka. Sai ka karanta shi 3,000 kullum ake yi, 3,333, ma'ana uku uku guda huɗu kullum ake aikin. Sai dai in baka da lokaci ko ba za ka iya yin aikin haka aka adadin ba, to kana iya ɗaukar shi 333, amma in so samu bayan kowace sallar farilla, bayan duk sallar farilla sai ka ɗauke shi kafa 333 uku, sai a yi aikin akan haka. To wannan sirri ne mai girman gaske, kuma sirri ne da ake samun nasara da ijaba akan duk abin da aka ainihin tasa a gaba, za a ga biyan buƙata cikin gaggawa da izinin Allah. Sannan kuma har ila yau kaifiya ta biyu gurin aikin shine idan ka zo ka ainihin tara adadin wato kumfa ya kunu kamar yadda muka yi bayani a baya, shine zai baka adadin wajaba, ma'ana adadin 236, wanda muka ce shine ya kuma daidai da adadin kwanakin shekarar hijiriya zuwa ƙarshen watan Sha'aban, wato 29 ga wata kenan. Wannan adadin kumfa ya kunu ɗin 200 da ainihin 36, in ka tara shi, wato 200 da ainihin 36 shine adadin kumfa ya kunu. Sannan sai ka zo ka kuma tara adadin wato wannan wajaban shine sudirar. Sannan sai ka zo ka tara adadin kuma mafaƙaru, wanda muka ce shine kulkin bugu, shi ake bugawa. A mafaƙaru ɗin shi ma in ka tara adadin zai baka 421. Idan ka haɗa 421 da 236 zai zama 657, zai baka 657. Sannan sai ka zo ka tara ainihin bayan dama ka sa wajaba ainihin sidirar, ka zo ka buga ta da mafaƙaru, to ƙarshe abin da muka ce ana ƙara zakka. Zakka ɗin nan muka ce adadi ne 127, sai ka shigar da 127 a cikin 657, sai ya baka 700 da ainihin 84, zai baka 784 idan ka shigar. To idan ka ainihin shigar ya baka 784, to bayan ka sa wajaba sidirar kenan, wanda ita ce adadin kun kunu, ka buga da kulki shine mafaƙaru, sannan ka ƙara adadin zakka ya baka 784, to sai ka zo ka tara Ar-Rahmanu. Idan ka tara Ar-Rahmanu kamar yadda muka faɗi, zai baka 300 ne da 30 daidai. Idan ka tara adadin Ar-Rahman zai baka adadi 330, sai ka shigar 0 11. To idan ka tara gaba ɗaya ka haɗa daga kan sidirar, ma'ana wajaba 236, zuwa kan kulki mafaƙaru 421, zuwa kan ussi ma'ana ƙarin da ake zakka 127, zuwa kan ismin da ake auradi ake karantawa sunan Allah shine Ar-Rahman 330, Sai ya baka 1114. 1114. Wannan shine adadin da zai baka. Idan ka duba wannan adadi na 1114 a cikin Alƙur'ani mai girma, sura ta 89, ita ce suratul Fajar, ita ce suratul Fajar. Wannan sura aya ta 30 a ƙira'ar Hafs, aya ta 30 a ƙira'ar Hafs, ayar ita ce wadkhuli jannati, wadkhuli jannati. Wannan ayar in ka tara adadin wadkhuli jannati zai baka 1114. Kaga ayar tana ɗauke da adadin sidirar a wajaba, wato kumfe kunu da ƙari, ko kuma a ce kulki mafaƙaru, da kuma usi zakka, da kuma sunan Allah Ar-Rahman. Wannan ayar gabaki ɗaya ta ɗauki sirrin gaba ɗaya wadkhuli jannati. Idan ka tara adadin ayar gaba ɗaya zai baka 1114. Sannan a ƙira'ar kuma Warash, kalmomi biyu ne na ƙarshen aya ta 32 a cikin suratul Fajar ɗin dai. Ita ce dai a waɗannan kalmomi su ne wadkhuli jannati. Saboda haka a ƙira'a Warash kenan, kalmomi biyu ne na ƙarshen sura, na ƙarshen aya ta 32 a cikin suratul Fajar. Amma a ƙira'a Hafs a aya ce ta 30 a cikin suratul Fajar. Ma'ana suratul Fajar tana da aya ta 30, aya 30, kuma ƙarshen ayar ta 30 ɗin ita ce wannan wadkhuli jannati. In ka tara adadin shine zai baka 1100 da ainihin 14. To a yadda ake aikin shi kuma a wannan kaifiyar shine zaka karanta Ar-Rahman, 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 Ar-Rahman 11,114, 11,114. Bayan ka gama karanta Ar-Rahman wannan adadin, sai ka karanta wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim, wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Haka za ka karanta sau 1114. Bayan ka gama Ar-Rahman Ar-Rahman 11,114, sai ka karanta wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Bayan ka gama wannan, sai ka karanta suratul Rahman kafa bakwai. Suratul Rahman kafa bakwai, saboda in ka lissafa Ar-Rahman zaka ga harfa ne guda bakwai. Sai a karanta suratul Rahman kafa bakwai. To sai a yi addu'a a roƙi Allah. Shi kuma wannan aikin ana yin shi ne a tsawon kwana 7. Ma'ana za ka iya yin aikin a cikin watan Ramadan ko farkon shi, in so samu ne a ce goman farko ka samu koda kwana 7 ka yi, sannan goma ta tsakiya ka samu koda kwana 7 ka yi, goma ta ƙarshe ka samu koda kwana 7 ka yi. Kaga an samu bakwai bakwai sau uku, 21 kenan. To wannan aikin aiki ne babban gaske, kuma aiki ne mujarrabi, wanda da izinin Allah in dai magana ce ta fatahi, ta buɗi, ta ɗaukaka, ta ci gaba da samun nasara akan wasu al'amura da aka tasa gaba, da izinin Allah za a samu mafita, za kuma a samu nasara da yardar Allah, da ci gaba da buɗewan ƙofofin arziki da samun ɗaukaka mai girman gaske. Sannan kuma wani zai iya cewa har ila yau bai iya bugun ba, ko kuma in bai iya buga ba ya fita a wannan kaifiyar ya zai yi, ko kuma ya ce adadin watakila ya ɗan yi mashi nauyi ko ya yi mishi yawa. To wannan adadi na Arrahman da muka ce 11,114 shine babban adadin. Za ka iya ɗaukar ka karanta Arrahman, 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 Arrahman ƙafa 1114. Bayan ka yi ta 1114, sannan sai ka karanta wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa rahmanur rahim kafa 114, kafa 114, adadin sunan Allah Jami'u kenan. Sannan kuma sai ka karanta suratul Rahman din kafa ɗaya, ma'ana Ar-Rahman kenan, sai ka karanta ta kafa ɗaya, sai ka roki Allah. Ko da baka iya bugun ba, zaka iya yin wannan aikin kuma a cikin watan Ramadan. In Allah ya so yarda, za a ga abin ajaibu, abin mamaki cikin yardar Allah a kuma ƙanƙanin lokaci. Da wannan za mu taƙaita, sai dai nan gaba za mu yi bayani game da wasu fa'idoji masu ƙarfin gaske masu girma na wasu sunayen Allah, wanda shi kanshi watan Ramadan ɗin an samu haihuwar sabon jinjirin wata, ma'ana conjunction muƙarana akan wata munzila da ake ce mata Buɗaini. Ma'ana Munzula ta biyu kenan a jerin lissafin manazil, munzuloli. Domin in ka ce nuduha, sannan sai buɗain. Nuduha ita ce munzula ta farko, saboda muna da huruful hija'iyya guda 28, kowane harfi yana da munzula ɗaya. Idan ka ce a, ba, ja, da, ha, wa, za, ha, ɗa, ya, ka, la, ma, na, sa, a, fa, sa, ƙa, ra, sha, ta, ca, ha, za, da, za, ga. Guda 28 kenan harfa na huruful hija'iyya, wanda duk wani larabci yana cikin waɗannan harfa guda 28 wanda ake kiransu da huruful hija'iyya. Sannan manazil su ma 28 ne, da Allah ya ce wal qamar qaddarnahu manazila huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila. To waɗannan munzulolin su ma 28 ne. In ka fara munzula ta farko mai harafin alifi, ita ce nuduha. In ka ce nuduha, budain, surayya, dabaran, haƙa, hana'a, zira'a, nasara, ɗarfa, jabaha, harsan, sarfa, iwa, simakum, gufuru, zabanan, ikilul, kalba, shaula, nu'aim, bulda, sa'adu zabiha, sa'adu bul'a, sa'adu sa'uda, sa'adu uqubiya. Sai farku muqaddam, farku mu'akkar, badal hut, nuduha, budain, surayya, dabaran, haƙa, hana'a, zira'a, nasara, ɗarfa, jaba. In dai ka lissafa munazil ɗin nan su 28 zai baka. Kowane fasali yana da munzula bakwai bakwai da malamai suka kasafta. Misali, fasalin zafi lokacin da ake cewa bazara, fasali na damina lokacin da ake cewa lokaci ruwa, sai fasalin kaka lokacin da ake girbi, sannan sai kuma fasalin sanyi, ma'ana lokacin ɗari ko a ce lokacin sanyi da makamantansu, duk suna da munzuloli bakwai bakwai. Kamar misali munzulan lokacin damina, haka, hana'a, zira'a, nasara, ɗarfa, jaba, harsan. Sai lokacin kaka, sarfa, iwas, makun, gufuru, zabanan, ikilul, kalba. Sai lokacin sanyi, shaula, nu'a'in, bulda, sa'adu zabiha, sa'adu bul'a, sa'adu sa'uda, sa'adu uqubiya. Waɗannan su ne lokacin bazara. Kuma lokacin zafi, farko muqaddam, farko mu'akkar, badal hut, nuduha, budaini, surayya, dabran. Waɗannan su ne manazil 28 wanda muka yi magana a kansu. Saboda haka munzilar da aka samu haihuwar sabon jinjirin wata ita ce wannan munzilar a buɗai, munzila ta biyu. Ita ko munzila ta biyu tana da harafin ba'un, domin munzila ta farko tana da harafin alifi. To ita munzilar tana da harafin ba'un. Ba'un kuma sunayen Allah da yake ɗauka akwai bari'u wanda yake ɗauka 213, sannan akwai basidu da yake ɗaukar 72, akwai basiru da yake ɗaukar 300 da ƙwaya biyu, akwai ba'isu da yake ɗaukar 573, sannan akwai baɗinu da yake ɗaukar 62, sannan akwai barru da yake ɗaukar adadi 202, sannan akwai badi'u da yake ɗaukar adadi 86, sai kuma adadin baƙi da yake ɗaukar adadi 113, sai adadin baduhu da yake ɗaukar adadi 20. Waɗannan duk sunayen Allah ne da suka fara da harafin ba'un wanda suke da alaƙa da munzilar buɗain. To gaba za mu bayanin wasu fa'idoji da wasu kaifiyoyi da za a iya yi dangane da wasu sunayen Allah nan da muka karanto, musamman a cikin watan Ramadan, idan Allah ya so ya yarda. Alhamdulillah, za mu takaita a nan. Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa, kuma Allah ya amsa ibadun da za mu gabatar a cikin wannan wata mai alfarma mai girma, watan Ramadan, ya biya mu kowa bukatun shi na alkhairi, ya yi mana duk abin da zai dame mu duniyar mu da lahirar mu. Kamar da ya ce, a yi ƙoƙari a danna subscribing kuma a danna alamar ƙararrawar sanarwa, wanda shi zai baka dama duk sanda muka saki wani sirri ko wani karatu mai girman gaske mai muhimmanci, zaka iya saurara ko zaki iya saurara domin a ji dan a ƙaru. Sannan kuma lambar mu da muka ce ta shafin mu na Telegram, wato channel mai suna Gwani Mai Ismi, ko kuma in ce Taskar Gwani Mai Ismi, lambar ita ce +2348133332289, ma'ana +23481333322 sai 89. Ita ce lambar mu ta shafin mu na WhatsApp, kuma ita ce ta group ɗinmu na Telegram mai suna wato Taskar Gwani Mai Ismi. Alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Masha Allah, Gwani Ɗanladi Mai Ismi, ina makuwa fatan alkhairi.